Shin an yi duniya da lahira dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? To za mu danna wannan malamin ku ji me ya ce. Ka wanke zuciyanka, cire ƙiyayyen annabi, cire ƙiyayyar da kake min, ka saurari me zan faɗa. In ka ji na baka hujja ka karɓa, in bai maka ba ka bari. Ka saurare shi, ni ma ka saurare ni. Gashi yan uwa, a saurari Dr. Birnin Kudu, a ji me ya faɗa, sannan mu biyo daki daki mu yi masa karatu, kuma mu taimaki shi ma sauran yan uwansa mu yi musu karatu. Gashi.
An yi duniya don manzon Allah. Duniya don manzon Allah.
Yana fitowa na gani
Ana faɗa ko ba faɗa? To da za ka tambayi mutum, kai wa ya gaya ma?
yanzu ba.
Ko? Kilan mafaɗacin ya ce ka ji maƙin annabi. Wannan zaluncin da suka saba yi. Amma tambaya aka ta hujja aka tambaye ka, sai ka ce Allah ne da ya yi halittar duniyar shi ya faɗi haka, to kuma nan sai ka kawo gu. Sai ka buɗe Ƙur'ani sai ka kawo inda Allah ya ce ya yi duniya don annabi, sai ka kawo. In ko bai faɗa ba, to kai da baka yi duniyar ba baka da ikon ka faɗi wannan zancen. Kun fahimci wannan zancen? To ita aƙida haka take, duk abin da aka faɗa to a kawo dalilinsa. Ba molanka ba ne, ba kawai abin da kake sha'awar ka faɗa ba ne. An gane abin da Allah ɗin ya faɗa shi za ka faɗa sai ka zauna lafiya. Abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam sai ka faɗa sai ka zauna lafiya. To haka harkar aƙida yake, ba kwatance ba.
To, ‘yan uwa, na san kun saurare shi, kun ji an yi duniya dan annabi, ya ce haka ake faɗa, wannan shi a wajensa ba a yi duniya dan annabi ba. Ya san kuma magana ba mai faɗanta sai maƙiya manzan Allah. Don haka buɗan bakinsa sai ya ce ba kai ba, kar a zalunce su. Allah ne ya yi duniya, to ka kawo ina Allah ya ce an yi duniya da annabi. Ina ya ce an yi lahira da annabi, ina ya ce an yi abin nan da annabi. Da haka a ƙarshe ma yana faɗa, ina ganin ya kamata mu ƙara sauraronsa, mu ƙarasa sauraronsa, mu ji hujjarsa da zai kawo.
Ba kiyasi, ba ya kamata. Ita aƙida abin da aka ce ka karɓa, so shine aƙida. Ta fi daɗi ai ko? Ba rikici. To Allah ne ya faɗa. Yace wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Sai ya kawo ta'un ta mutakallim. Ma khalaqtu.
Alhamdulillah. To, ‘yan uwa, an saurare shi, saboda abin da yasa na bari ya faɗi hujjarsa dan kar na katse shi wani ya ce na zalunce shi. Maganarsa ta fito a gurinsa, kuma kun ji abin da nake gaya muku ne, muku shimfiɗa da shi. Kun ji abin da na gaya muku da sunan aƙida, ai ana koya wa mutane aƙida, ita aƙida ba da molanka ake yin ta ba, da hujja. Da shi da sunan tauhidi haka suke, sai su ruguje annabi. Sai su ruguje annabi. Wanda kamar yadda na gaya muku, in an ce an yi duniya dan annabi, menene a ciki, me ya taɓu na girman Allah da falalansa da ɗaukakansa? Akwai abin da ya taɓu? Ba fa cewa aka yi annabi ya yi duniya ba, a Allah ya yi duniya dan annabi. Allah fa aka jingina wa abin, ya yi duniya dan annabi, burinsa kar a ce an yi dan annabi. Wanda ga ayoyi a Alƙur'ani baja-baja, duniya ai ba koman komai bace ita, banzan bazara ce, dan an ce wai Allah yi ta dan annabi, har wani ɗaukaka ne ita duniya, ita ta ɗaukaka. Kuma suna karanta Ƙur'ani amma suna shigewa ba su ganewa. Eh, wa ka'ayyin min ayatin kenan yamurruna alaiha, akwai ayoyi da dama za su shige amma ba su ganewa, ba sa fahimta. To yan uwa, kafin mu je, ina son zan yi a duba kan allon nan, a duba kan allo. Ina so a duba kan allon nan. Ina so yan uwa ku duba mun wannan kan allon. Saboda abin da yasa a rubuta su gani, gashi ita duniyan nan hasko ne. Ita duniyan nan da kuke ganin ta, yan uwa, ba koman komai bace, bazaran bazara ce. In an ce wannan duniyar.